Mai sauraro, barka da wannan lokaci, sannu da haɗuwa ta cikin shirin al'adunmu na gado daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Sunana Azima Bashir Aminu, zan jagoranci shirin a wannan lokaci.
Domin martaban nan ta aure har da sallah, Allah taimaka min ka yaye mun juwala, kada mu ɓace a daji ba ma gane gida ba.
Kamar yadda aka saba, shirin na al'adunmu na gado kan yi duba kan al'adun Hausawa, walau waɗanda suka gushe ko waɗanda ake ganin wanzuwarsu a yanzu. Al'adar tashe na ɗaya daga cikin al'adun da aka fara ganin yaɗuwarta a ƙasar Hausa tun a ƙarni na 16. Al'adu ne na barkwanci da akan gudanar da su da zarar an kammala azumin goman farko na watan Ramadana, wato kusan tsakiyar watan kenan.
Salamu alaikum, mun zo tashe ba tashin hankali ba. Ayi ko ayi. Ladi, ina za ki ne? Wallahi ni zan kai ga Auwalu baya nan, ga na baya na kuka, ga na ciki yana motsi. Wash bayana. Iya girma duba sha madara, iya duba cikin nan sha madara. Wanda ya siya mun sha madara. Wai dan ni yin ka sha madara ga yangan na yi. Baba da satar bulo. Na gaji da gidan haya, gidan kaina zan gina. Baba da satar bulo. Ya gaji da gidan haya, gidan kaina zan gina.
To idan aka je yin tashi ana ba da kuɗi?
Wasu na bayarwa, wasu ba sa bayarwa.
To nawa ake bayarwa idan an bayar?
Irin 10, 20, kowa 5. Ana iya dan bayarwa.
To idan aka tashi ana ba da irin su gero?
Su gero?
Eh.
Ba a bayarwa.
Wasu yara kenan a jihar Kano ta arewacin Najeriya da ke gudanar da al'adar tashe cikin watan Ramadanan da muka yi bankwana da shi. Wannan al'adu na tashe sun ƙunshi kowane ɓangare na mutane, kama daga maza da takwarorinsu mata, ciki kuwa har da dattijai da yara ƙanana. Wasu na alakanta al'adun na tashe da shigowar musulunci ƙasar Hausa, kasancewarsa al'adu masu kamanceceniya da wani wasan nishaɗi da akan ga Larabawa kan yi a irin dai lokacin na watan Ramadana. Sai dai mun fara da ji daga masana al'adu irin Dr. Tijjani Salihi, malami a jami'ar tarayya da ke jihar Kano, Najeriya.
Dan tashe hanya ce ta da take bayani akan rayuwar Malam Bahaushe, rayuwarsa ta yau da gobe, kuma ya bunƙasa a ƙasar Hausa a wajejen ƙarni na 16. Daga irin wannan lokacin za a iya cewa tashe ya shiga. To shi yasa shi wataƙila Bahaushe tun da ya saba da samar da nishaɗi da raha da ban dariya, shi yasa ake ganin sai ya fito da alamar tashe. Tunda da azumi yawanci duka wasu sabgogi na wasa ana ajiye su, to shi yasa ake yin tashe kusan bayan shan ruwa. Kuma idan muka duba tashe za mu ga akwai ɓangarori da dama da yake taka rawa. Yana koyar da taimako, addini kuma ya hore mu da mu taimaki junanmu.
Duba da yadda al'adun Hausawa ke ci gaba da sauyawa daga yadda aka san su a baya, ita ma al'adar ta tashe ba a barta a baya ba, ta yadda ta fara rikidewa zuwa wani yanayi da rikici ko kuma rigingimu iri-iri ya mamaye. Wannan nema ya sanya gwamnatoci a jihohi da dama, ciki har da jihar Kano, haramta wannan al'ada. Ko yaya tashen yake a baya kuma a ina aka haihu a ragaya? Gwaggo Saude Sarkin Fulani Ɗan Bata dattijuwa ce da ta ga jiya ta ga yau. Ta mana tsokaci kan yadda tashen yake yayin zantawarta da Aisha Jibril Ahmad.
Tashen yanzu ai ba a tashe. Kin ga da ana yin ɗan daja mai tashe da mara ana yi. Kuma ana salam alaikum, ga su gida ga baƙo. Ba baƙon sarki ba, shi ba baƙon malam ba, wannan baƙon malam ne, ɗan malami mai allo. Na yi kaman zan tsara helan gari ya hana ni, na yi kaman zan tsara helan gari ya hana ni. Sai kaga ana ɗauko kwabo 100 ana taɓa mai tashe, ana taɓa shi.
Da kamar kowane gida idan yaro ya je tashi ana ba shi kuɗi.
Ana ba shi kuɗi kuma ana ba shi hatsi. Inda aka baka hatsi to ba za a baka kuɗi ba. Wani gidan kuma in ba hatsin nan casashe har zangarniya ana ba mu.
Kamar da mutanen da suna ƙarfafa wa masu tashe gwiwa kenan.
Eh, suna yi. Ba gidan da zaka shiga ba a baka sadaka ba. Sai a tara, in aka tara wannan kuɗin to shine kuma sai a cika. Da aka lallaba kowa aka bashi sai a cika a sai masa kazar tuwon tashe.
Har da wani tuwon tashe da Ake to shi kuma tuwon tashen yaushe ake yin sa?
Tuwon tashe in an gama tashe an gama azumi. An tara hatsin nan na tashe. To shi an gama azumi shi a gwada, sai kuma a raba sulfi a sulfa a zo a zuba shi a ruwa ya kwana 2, hatsin tsari kenan. Za ki ji tuwon yana tsami tsami. To nan a nan mata za su haɗu iyayen yara su yi tuwon nan a kwahe shi a tabarmi, in aka kwahe a dinga rabo a dinga rabo, kuma ka gidanku an maka miyar kaza sai a ɓantara a zuba maka, haka za a yi ta kasa.
Duk gidaje.
Duk gidaje da nan gidanku ba za ma su yi tuwo ba.
Kafin juyawar wannan ɗabi'a ta tashe, tashen na matsayin hanya ta faɗakarwa da kuma ƙara ilimi ko nuna wasu kyawawan ɗabi'un Hausawa a kusan kowane mataki. Misalin su kuwa a cewar Dr. Tijjani Salihi sun ƙunshi.
Alal misali, kamar yadda aka duba tashen ko da ɗan hatsi ga zabo zai mutu. Eh, ana nuna cewa ga wani tsuntsu, idan yara ba san ma zabo ba ka ce kaza, to gashi wai zai mutu a taimaka mar. To shine sai a ɗauko ɗan gero, 'yar shinkafa a ba masu tashen nan. Sannan kuma akwai kamar na koyar da sana'a, tunda kullum ba a so a zauna zaman kashe wando, samari dole su san wannan. Shine ake yin kamar tashi na Jatau mai magani. Sannan akwai alkunya a cikin tashe. Idan mace ko iyayenmu mata Allah ya ba su rabo suna da juna biyu, haka suna ɗan jin nauyin a gansu, musamman na farko. Masu tayin suke nuna cewar ga mai ciki, ita kuma wacce take amsa tashen take cewa sunan surukarta ne.
Da manyan mu sun ka faɗin sako can, lallai gaskiya ne.
Duk da yadda al'adu ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, Hausawa na sahun mutanen da ke yasar da tsaffin al'adu musamman irin na nishaɗi kamar tashe. Ko me yasa mutane ke kyamatar al'adar ta tashe a yanzu? Ga dai ra'ayoyin wasu jama'ar gari.
Sunana Mustapha daga Ɗorayi. Idan aka duba ta fuska ta wata fuskan yana da kyau, kuma za a ɗan samu ma'ana a cikinsa, tunda abu ne wanda ake yi nishaɗi, raha, so kuma wani abu na ɗan lokaci wanda sai shekara zuwa shekara. So dan an yi ni a nawa ganin ta wata fuskar kuma so babu laifi.
Gaskiya dai tashe da daɗi wallahi, amma yanzu ba a yi tunda abu ne na zamani tun na kakanni da yanzu kuma gaba ɗaya duk an daina yi saboda faɗace-faɗace. Wancan kana ta zaune za a tafi tashe, yaro hankalinka ya tashi saboda za ka ringa tunanin ko yana ina ko yana ina, kuma da hankali kwance ake tashe, amma yanzu gaba ɗaya ba a yi, sai dai haƙuri a gida a yi ta begensa.
To yanzu ke menene ra'ayinki? Kina ganin ya kamata a dawo da tashe koko?
A wallahi yana da farin ciki in aka dawo da shi, kai ma za ka ji daɗi a zo har gida a yi maka kaɗan ji farin ciki, kai dariya, kai nishaɗi.
To gaskiya shi tashe a lokacin da abu ne mai sa nishaɗi. Sai kiga kin aje ƴar geron ki, ɗan dawon ki, kina jiran yara, kai har su auduga fa, sai ki ba irin su sukarin nan mai iyali, yara za su zo su yi wasa, su ki ba su sadaka gero, sukari, auduga, su gyaɗa, yara za ki ga sun samu kaya kala-kala. Ya tashe kuma na sa nishaɗi ba na shirme ba. Amma yanzu wannan al'adun duk sun yi nisa, ba a yi.
Wasu dai na ganin duba da halin da ake ciki na aro da kuma yasar da al'adu. Al'adun Malam Bahaushe ciki har da tashen sun kama hanyar bacewa baki ɗaya. Kan hakan muka koma ga Dr. Tijjani Salihi wanda ke cewa.
Zamani riga tabbas. Wata za ta mutu gaskiya, wata kuma za a yi mata kwaskwarimar da ba kowa ne zai gane ta ba. Daidai da yanzu ma kiga soyayya masu yin tashen kusan cikin ƙwaryar birni a nan ake. Ana fitowa ƙofofin wajen kanan nan da yawa an daina tashi a wuraren. Dangane da kula da harshe da al'ada shine Bahaushe yana cewa ko ya bar gida gida ya bar shi. Eh, kiran da nake gaskiya ga cewar za mu iya rasa wancan babu tsuntsu babu tarko. Cewar namu al'adar ba mu santa ba. Sannan waɗancan da muke aro tasun idan sun gan mu za su ce wauta muke ba mu iya ba. A yi ƙoƙari a dinga ci gaba da bunƙasa ko kuma raya al'adun Bahaushe.
To madalla, kalaman Dr. Tijjani Salihi kenan, masanin al'adun Hausawa daga Jami'ar Tarayya da ke jihar Kano a arewacin Najeriya.
Al'adun ƙasa da tarihinsa sai dai mai kishinsa gwarzon mutum wuce ba rago ba. Da na gaishe ku yara.
Da haka ne kuma shirin al'adunmu na gado a wannan mako ke dasa aya. A madadin ɗimbin masu sauraron sashen Hausa na Radio France International RFI da kuma wakiliyarmu daga Kanon Dabo Aisha Jibril Ahmad. Sunana Azima Bashir Aminu da na jagoranci shirin a wannan lokaci ke cewa bisalam.
Ƙasa da.